Alhamdulillah jama'a, Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran, ta tura wa dukkan ƙasashen duniya babban saƙo akan me? Akan yaƙar Jamhuriyar Musulunci da ƙasar Amerika take niyyar yi, amma ba ta hanyar yaƙi ba, ta hanyar tattara mata wato tattalin arziki, ko kuma ce ta ƙaƙaba mata takunkumi wanda zai karya mata tattalin arziki, wanda ƙasar Amerika ta fito tabbatar da cewa wannan takunkumin da za ta jibga Jamhuriyar Musulunci shine mafi girma kuma shine mafi a'ala, wanda zai mai da Jamhuriyar Musulunci baya fiye da ake tunani, muddin Jamhuriyar Musulunci bata miƙa wuya an zo an yi zama sulhu ba. Nan take Jamhuriyar Musulunci ta miƙa, ba fa Amerika ɗin ta miƙa saƙo ba, bata miƙa kowace ƙasa saƙo ba, Jamhuriyar Musulunci ta miƙa wa ƙasashen duniya saƙo ne. Jamhuriyar Musulunci ta fito ta tabbatar da cewa duk ƙasar da ƙasar Amerika ta maka mana takunkumi, sannan kuma ƙasar ta karɓi umarnin ƙasar Amerika da biye wa ƙasar Amerika da yunkurin cewa ita ma za ta bi sahun da ƙasar Amerika ta ɗauka na sa mana takunkumi, to ba za mu taɓa barin ɗigon mai ya wuce ta hanyar ta ƙofar Hormuz ba, ba za mu taɓa barin ɗigon mai ya wuce ba, ko kuma a kai wannan ƙasar saboda mi? Saboda ta sa mana takunkumi. Sannan kuma duk ƙasar da ta bi umarnin ƙasar America akan sa mana takunkumi da take yi, to duk lokacin da yaƙi ya riske mu fa, to za mu iya kai hari a dukkan wannan ƙasar. Wannan Jamhuriyar Musulunci ce ta fito ta tabbatar wa duniya, kuma sannan ta ce tana jiran takunkumin ƙasar American wanda bai kashe ta ba a shekara 40 da aka yi ana sa mata, sai wannan karan. Kuma wannan karan Jamhuriyar Musulunci ta ɗauki niyyar cewa idan aka sa mana takunkumi fa, ba fa mu kaɗai aka sa wa takunkumi ba, za a sa wa duniya ne, saboda mu ma muna da hanyoyin da za mu sa wa dukkan ƙasashen da muke tare da su takunkumi. Saboda haka Allah ya ba mu bakin ruwan Hormuz, kuma za mu yi amfani da bakin ruwan Hormuz na ƙaƙaba wa kowace ƙasa wanda ta bi muradin ƙasar American ko kuma ta biye wa ƙasar American na ƙoƙarin cutar da mu. Ba za mu taɓa cutuwa ba. Sannan kuma Iran ɗin yau ba fa Iran ɗin jiya ba ne. Saboda haka jama'a, a ci gaba da addu'a, za mu ga suwa za a sa takunkumi. Jamhuriyar Musulunci za a sa wa takunkumi, ko kuma Jamhuriyar Musulunci ce za ta sa wa ƙasashen duniya takunkumi? Ala kulli halin dai za mu ce Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya ƙasƙantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a haɗa da su a gama.
Ƙasan Amerika sun sa 10 million US dollars duk wanda ya samu musu bayanan sirri na manya-manyan commander in chief of IRGC guda shida. Duk wanda ya samu bayanan sirri da ya shafe su ya gaya musu, za su bashi 10 million bounty reward. US State Department of Reward for Justice sun sanar cewa duk wanda ya kawo musu wani bayani, suna neman bayanan sirri wa Ahmed Vahidi, Commander in Chief of IRGC Ahmed Vahidi, da kuma Commander of Headquarter of Khatam al-Anbiya Ali Abdullahi, sai kuma Said Agajani, shine Aerospace Commander of Drones Aerospace, sai kuma akwai Hamid Reza, Cyber Electronic Commander in Chief, sai kuma akwai Majid, Intelligence Agency, Chief of Intelligence Agency Majid. Wayannan mutane guda biyar ɗin nan su ne wanda ƙasan Amerika suke neman bayanan sirri. Duk wanda ya samu bayanan sirri ya tura musu, to su ma za su ba shi reward, za su ba shi reward na 10 million US dollars. Idan kuka iya tunawa, ƙasan Iran sun sanar kwana sati ɗaya da ya wuce cewa duk wanda ya kama sojan Amerika da ransa, duk wanda ya kama sojan Amerika da ransa, za su ba shi $30,000, $30,000 za su ba shi. Duk wanda ya kama sojan Amerika da ransa, za su ba shi $30,000. Su ma Amerika sun mai da martani, inda kuma suka ce suna neman bayanan sirri a wayannan manya-manyan IRGC: Ahmed Vahidi, Commander in Chief of IRGC, Ali Abdullahi, Head of Central Command na Khatam al-Anbiya, sai kuma akwai Said Agajani, shine Commander in Aerospace of Drones, sai kuma akwai Hamid Reza, Cyber Electronic Commander, sai kuma akwai Hamid, Intelligence Agency. So wayannan mutanen suna da muhimmanci, su ne jigon tsaro a ƙasan Iran. Sai dai wannan duk ba zai yi aikin komai ba, saboda wayannan mutanen da ke ganin su suna da ilimi sosai, kuma ba yanda za a yi samu. Yanzu ƙasan Iran ta ƙara canja tsarin tsaronta. Idan kuka iya tuna da yanda ake samun information da yanda manyan su suke, yanzu sun canja. Shi yasa ma lokacin da Supreme Leader ya sanar da mukamai guda shida da ya sa a Supreme National Council Head Mohsen Reza da kuma Ahmad Vahidi da Abdullahi Ali Da kuma Majid Intelligence Agency, da kuma Said Agajani, da kuma Hamid Reza. Wa'annan mukamin da Supreme Leader ya sa, Intelligence Agency bai sa hoton shi ba, ba a sa hoton shi ba, kuma ma ba a faɗi sunansa ba. You understand? An sa ne kawai an ba da mukamin ba tare da an faɗi hotonsa ba. So wannan karon ƙasan Iran sun canja tsarin yadda suke tafiyar da mulkinsa under Said Mujtaba Khamenei. So zai yi wahala. Wannan duk Amerika suna sawa ne kawai, wannan ba zai yi komai ba, saboda yanzu ƙasan Amerika, ƙasan Iran sun riga da sun yanke hukunci. Ba ma sai an je, inda aka kama ka da espionage, leƙen asiri, inda aka kama ka da leƙen asiri da bayyana bayanan sirri a ƙasar Iran, a ranan, a satin za a yanke maka hukunci, ba sai an ɓata lokaci ba, saboda hukuncin kisa ne duk wanda aka kama shi da leƙen asiri, cin amanan ƙasa a ƙasan Iran, musamman wa ƙasan Amerika da Isra'ila. Ana kama ka, ba a yin wata wata, za a yanke maka hukuncin kisa, za a rataye ka a gaban jama'a. Allah samu dace.
Tun bayan naɗa shi a matsayin jagoran harkokin yaƙin Iran yanzu, sakataren harkokin yaƙin Iran yanzu, ya kawo wasu sauye-sauye wanda mun gamsu da shi, duka duniya ta gamsu da shi, kuma jagororin juyin juyi hali, hatta gwamnatin Iran, hatta shi jagoran koli Mujtaba Khamenei ya gamsu da shi wannan sabon jagora da aka zo aka naɗa a matsayin wanda zai jagoranci yaƙi. Ya kawo sauye-sauyen, shi ya fara kawo maganan jinin Ayatollah Khomeini ba zai taɓa tafiya a banza ba, ba za su yafe ba. Wallahi duk waɗanda suke sanadiyan mutuwan su ma suna nan suna bibiyan shi, sun kashe shi, kuma ya yi nasara, an goya mashi baya. Wannan matakin a yanzu haka akan shi ake. Sannan ya kawo sauyin cewa Iran ba za ta zauna sai an kawo mata hari ta mai da martani ba. Ya ce yanzu direct Iran za ta riƙa kai hari inda ya dace, kawai Iran za ta riƙa kai hari direct, an goya mashi baya. Sannan ya kawo, ya jaddada kudirin surrender, babu maganar surrender, kawai ko nasara ko shahada, ita ce kawai matsayar. Amma Amerika su yadda da yarjejeniya, in suna buƙatan a zo a yarjejeniyan a zauna, to dole ya sun yadda da muradin Iran. Mashigan ruwa ta Hormuz tana nan ƙarƙashin ikon Iran, domin na Iran ne, ƙarƙashin ikon Iran za ta kasance. Sannan uranium ɗin Iran za su ci gaba da amfani da shi, ba za su miƙa shi ba. Sannan za a dakatar da kai ma Iran hari har abada. Sannan akwai Lebanon, akwai Yemen, akwai wannan ƙasan gata nan da suna, duk inda kasan Iran suna da ƙawance za a dakatar. Isra'ila za ta dakata da kai wa'innan hare-haren da take yi. Duka wa'innan yarjejeniyan sai Amurka sun yarda da su, to shine za a zauna zaman sulhu a yarjejeniya, a samu zaman lafiya a yankin Gulf. Wannan shine matsayar sabon jagora, sabon sakataren harkokin yaƙin Iran.
Wato yan arewa, zan ɗan ƙara yi mana nuni. Tinubu fa yanzu ba inda yake tunanin zai ci zaɓe irin arewa. Kun ga duk abin da yake yi a kudu? Duk abin da yake yi a kudu ko? Na rantse da Allah yan kudu ba ya zaɓe sa ba. Yanzu ga baki ɗaya ya tabbatar da cewa arewa ce, kuma daman arewa ce ta kawo sa. Yau idan ka ɗauki jin daɗi na arewacin Najeriya, na Najeriya ga baki ɗaya, ba wani abin da ɗan arewa zai ce ya samu na jin daɗin shekara 4n nan. Amma idan ka ɗauki kuma komawa baya, sai dai ka samu yan arewa, sai dai ka samu komawa baya sai yan arewa. To yanzu Tinubu, wannan zaɓen da aka yi na Osun ya tabbatar masa da cewa duk aikin da ya a kudancin Najeriya, wala ba ya zaɓe sa ba, daman ba san suke ba. Wancan karan ma yan arewa ne suka kawo shi, to wannan karan ma kuma yan arewa ne za su kawo shi. Shi yasa aka yi amfani da malamai, aka yi amfani da sarakuna, aka yi amfani da 'yan shirin fim, aka yi amfani da manya-manyan 'yan siyasan mu, aka loda musu kuɗi su san yadda za su yi su jawo hankalin talakawan Najeriya a zaɓi Tinubu. Kuma na rantse da girman Allah, zaɓar Tinubu da cin da zarcewar Tinubu, na rantse da girman Allah, tamkar ka ɗauki wuƙa ka yanka wa kanka ne. Mu dai ba ma Najeriya. Na rantse da Allah ba ma Najeriya. Duk wata masifa da take faruwa a Najeriya sai dai mu gani mu yi kuka mu zubar da idon mu. Amma duk wani abin da ya zama na jin daɗin rayuwa ne, kai dai kana ganin mu ka san ba a cikin masifa muke ba, kana ganin mu ba a cikin fargaba muke ba. Duk inda muka ga dama tafiya muke. Kana ganin mu ka tabbatar da cewa ƙaran bindiga ba damun mu yake ba, kuma ba ma tunanin za mu je wani gari mu yi tunanin cewa akwai yankin kidnapping ba. To ku tabbatar da cewa duk malamin da kuka gan shi ya zo ya tallata muku Tinubu Tinubu, na rantse da girman Allah ku ci ubansa, kuma ku tabbatar da cewa kun masa illa. Haka duk wanda kuka gan shi, sai inda ƙarfin ku ya ƙare. Wannan karan ba wayo karan da za a dinga cewa ba ma yi ba ne, wannan karan duka ne.
Wannan karan karan sara ne, wannan karan karan ƙonawa ne. Duk abin da kuka yi, wallahi tankar kun yi jihadi ne, kun ceci rayuwarku ne. Idan kuma kuka sake aka zarce ko, to na rantse da Allah sai sara da suka da kashawa da kashewa ya tabbata akan ku. Saboda haka duk abin da kuka ya faru da ku, to ku ne. Kuma sannan kowa ya tabbatar da cewa ya yi katin zaɓensa, kuma ya tabbatar ya dangwala wa wanda yake so, wanda ya tabbatar da cewa zai kawo masa zaman lafiya, zai kawo masa tsaro. In ba haka ba, na rantse da Allah za a shiga.
Dakarun kare juyin juya halin musulunci na Iran sun sha alwashin mai da martani akan cibiyoyin wutar lantarkin ƙasar Amurka da kuma waɗansu cibiyoyi da ke da alaƙa da makamashi, muddin aka ƙara samun sabon ɗaukan matakin soji akan ƙasar Iran daga hukumomin ƙasar Amurka. Dakarun kare juyin juya halin musulunci na Iran sun bayyana cewa haƙurinsu zuwa yanzu ya riga ya gama ƙarewa. Duk wani matakin soji wanda aka ɗauka akan kayayyakin more rayuwa a faɗin ƙasar Iran, to hakan kai tsaye za a samu martani akan kayayyakin makamashi, cibiyoyin wutar lantarki da kuma waɗansu kayayyaki da ke da alaƙa da kayayyakin more rayuwa a cikin gidan ƙasar Amurka. Kakakin rundunar kare juyin juya halin musulunci na IRGC, Muhsin Muhibbi, ya fitar da wani sabon gargaɗi ga dakarun sojin ƙasar Amurka da ƙasar Amurka baki ɗaya, inda ya bayyana cewa dukkanin wani samun hari akan cibiyoyin kayayyakin more rayuwa na ƙasar Iran, walau gadojin sama ko kuma cibiyoyin wutar lantarki kai tsaye, hakan na nufin cewa a shirya samun martani a cikin gidan ƙasar Amurka a gurin da ya shafi cibiyoyin tattalin arziki kamar masana'antu, cibiyoyin wutar lantarki da kuma cibiyoyi da madatsun ruwa na ƙasar ta Amurka. Jami'in ya ƙara da cewa Iran za ta ƙara mai da hankali gurin sabunta kayayyakin fasaha masu cin dogon zango, tare da ƙaryata wani rahoto wanda ya bayyana cewa ƙasar Iran an taƙaita nisan makamanta a baya-bayan nan. A cewar jami'in, guda daga abubuwan da ƙasar Iran ke alfahari da su shine yadda ƙasar ta mai da waɗansu abubuwa masu rauni a cikin ƙasarta zuwa abubuwan da ta ƙirji a kansu, ta nuna wa abokan hamayyata cewa ƙasar karanta ya kai tsaiko. Jami'in ya ce a yau ƙasar Amurka ta kwana da sanin cewa muddin aka samu sabbin matakin soji akan kayayyakin more rayuwa a cikin gidan ƙasar Iran, to Amurka ta kwanda sanin cewa za ta wayi gari ta samu makamancin irin wannan al'amari a cikin gidanta, inda ya bayyana cewa kai tsaye ƙasar Iran za ta mai da martani akan cibiyoyin wutar lantarki da kuma cibiyoyin makamashin ƙasar ta Amurka. A cewar jami'in, wannan sabon matsaya ta Iran ta hana abokanan hamayyarta cimma waɗansu manufofi wanda suka kasance muradin waɗannan ƙasashe wanda ke cikin rikici da ƙasar ta Iran. Cikin abubuwan da jami'in ya ambata su ne mashigar ruwa ta Hormuz, wanda ya bayyana cewa gaza buɗe wannan mashiga ya nuna cewa ƙasar Iran ta samu gagarumin nasara da kuma fifiko akan ƙasashen da ke adawa da ita. Wayannan kalamai dai suna zuwa a lokacin da ake ci gaba da samun tsananin takun saƙa tsakanin ɓangaren Iran da kuma ƙasar Amurka akan tsarin makamai masu linzamin da ƙasar ke tinƙaho da su, da kuma waɗansu al'amura da ke da alaƙa da tattalin arzikin ƙasar da kuma mashigar ruwan nan ta Hormuz mai matuƙar tasiri. Abin tambayar dai a halin yanzu shine, wannan gargaɗi zai haifar da samun zaman lafiya ne ko zai ƙara tsananta takun saƙar da ke gudana tsakanin waɗannan ƙasashe? Me ra'ayinka?
An ce watan Satumba da za mu shiga wancan, ina ganin kamar shine Xi Jinping, shugaban ƙasar China, zai kai ziyara Amurka. Yayin da shugaban ƙasar China ya kai ziyara Amurka, me za a tattauna? Tattaunawan da za a yi shine makoman su Taiwan, su Japan, Koriya ta Kudu da sauransu, wa'innan mamayen da China suke yi. Wa'innan ƙasashe da nake baku labari a yanzu, su fa cokan sun dogara ne da Amurka, kamar yadda su Saudiya suka dogara da ƙasar Amurka, ita take ba su kariya, suna ba su maƙudan kuɗaɗe. Haka wa'innan ƙasashen suke a yankin su China. To yau shi Kim Jong Un da shi da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump sun zauna, har shugaban ƙasar Amurka ya fito ya ce an samu sulhu, an samu yarjejeniya tsakanin shi da Kim Jong Un, kuma ƙarya ne, na bogi ne. To amma kuma ku duba yadda Japan suka fara kukan baran neman ya za su yi da rayuwarsu a yanzu. Shekaran jiya na ga Prime Minister Japan din ya yanke hukuncin zai je ya samu Kim Jong Un ya mashi baya kawai. Wannan shine magana ta gaskiya. Ya rage ga wa'innan ƙasashen na yankin Gulf, gani ga wani ya ishe wani tsoron Allah. Na daɗe da baku labarin cewa yayin da Amurka suka sami yadda suke so a kan Iran, in ma fa sun yi nasara, in kuma Iran ta yi nasara a kansu, to wannan tsoro dai zai cika da kasancewa. Yawwa, Amerika zai zama ba za su iya ba su kariya ba. Haka za su rayu wa'innan ƙasashen, haka za su rayu a matsayin bayi, haka za su tabbata.
Lokacin namu.
Gane, yeah.
Lokacin namu. Mun ga bayan zuwanki nan jihar Gombe, mun ga wasu abubuwa suna ta yawo a social media wanda ake ta cewa saɓanin kalaman da aka ji a baya a wata kafa yaɗa labarai kin yi, Inda kika yi maganganu akan ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP, wato shi Professor Isa Ali Pantami. To bayan kin zo kuma sai muka ga wani abu yana taya an wayi gari da shi a kafafen sada zumunta, ana cewa wai Hajiya Naja'atu ta tura wakilci ga tawagar shi Professor Isa Ali Pantami akan cewa wai kina ba da haƙuri akan wancan kalaman. Shin tun ga ki me gaske wannan abu?
Gaskiyarta shine Pantami ya daɗa fanta maƙarya. Maƙaryaci ne, mutanensa maƙaryata ne. Ban yi wannan ba, ban zauna da kowa akan maganar Pantami ba, ban san ma cewar Pantami ko wasu mutanensa, ban san su ba, ban taɓa jin labarinsu ba, kuma wanda ya taɓa yi min magana akan cewar wai za a je a yi magana da mutanen Pantami, ni ban san zancen ba. Ni a'a, tsaya. To sun aya mutane, kowa yana iya fanta maƙaryarsa. Idan mutum maƙaryaci ne, idan Bature ya ce, "Show me your friends, I'll tell you who you are."
Ka nuna min abokin ka
sai ka nuna min abokinka, to zan faɗa maka ko kai wane ne.
sai
Saboda haka waɗannan su ma masu fantamawan ne kamar yadda shi ma yake fantamawa. Don wannan magana ma ta daɗa tabbatar da Pantami da mutanensa suna fantama ƙarya, maƙaryata ne, kuma ƙaryar ta zame musu ciwo yadda ba za su yi rayuwa ba, ba su yi imani da gaskiya ba, ba su yi imani da Allah ba. Abin da suka, look, tsaya faɗa maka, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa kana gane munafikin mutum da abu uku. Ya ce in yi magana zai ƙarya, in yi alkawari ba zai cika ba, in ka bashi amana zai ci. To waɗannan ukun gabaki ɗaya Annabi ya ce kar ku kira shi musulmi, ko yana sallah, yana azumi, yana fidda zakka. Wannan ita ce siffan munafiki. To wanne ne daga cikin waɗannan siffofin yanzu da ba a nuna ba? Misali, ni ban taɓa jin labarin ma wani mutumin Pantami, ban san shi ba, ban san waye aka ce wai ni, well, duk da dai ban karanta ba, amma na so in ji something like that.
Ne a cikin waɗanda aka ce sun ji da yawunki, akwai coordinator ita wannan tafiyar taki ta Naja'atu Mafitan Arewa Sawaba, da kuma wani da aka ce shine sarkin ko malamai ko wane makamanta haka, wanda ake alakanta suke cewa su ne wakilanki wanda suka zauna tare da su wakilan Pantami.
To ni in ma sun je sun zauna da su, ni ba su faɗa min ba, ban san za su je ba. In kuma sun yi haka, to su ma sun fanta maƙarya. In tabbas su suka je suka samu mutanen Pantami, to su ma sun fanta maƙarya. Dan ni ban san za su je ba, ban san an yi haka ba, ba a yi haka da ni ba. A social media na gani, kamar yadda kuma yanzu kuka gani. Yanzu ne ma kai kake faɗa min ga waɗanda suka je. To ni ban san maganar ba. In sun je, ƙila sun je akan gaban kansu ba, amma ba tare da ba su ma gaya min.
Ma'ana dai Hajiya tana Tana kan bakantan da waccan magana ta
Ina nan, Pantamin maƙaryaci ne, yana fanta maƙarya. Sai dai duk mai son Pantami ya yi masa addu'a, dan in ba haka ba siffan munafiki cap ta tashi akan Pantami.
Ɗaya daga ƙarƙashin ƙasa da suka fito sun tabbatar da wani gagarumin abu da ya faru a Gabas Tsakiya a cikin sati 2 da ya wuce. Masu karatu, ku biyo mu cikin wannan bidiyon, za mu tabbatar muku da abin da ya faru kuma zai jijjiga ku sosai. An samu labari ko mun rawaito labari daga wannan shafi ƙarƙashin Salman Al-Farisi, inda muka ji yadda ƙasar Pakistan, ƙasar Turkiyya da ƙasar Saudiya suka haɗe a guri ɗaya domin dunkulewa a guri ɗaya su kasance tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Da niyyar cewa dukkan wani abin da ya taɓa ƙasa ɗaya daga cikin ƙasashen, to ya taɓa duka sauran ƙasashen. Masu bibiyar labaran duniya na ta sharhi, na ta magana akan cewa to me ya hana ƙasar Iran shiga cikin wannan haɗaka? Wasu ma na cewa ai ƙasar Iran ta ware kanta a gefe, ta ƙi ta kula su, ta ce ta kasance ƙasa mai bore, ta ƙi ta shiga cikin haɗakar da 'yan uwanta musulmai suke yi. Tabbas kuwa wannan magana, in dai yadda ka ɗauka ko yadda kake bibiyar labarai ba tare da ka zurfafa bincike ba, za ka tabbata wannan maganar haka take. To amma tun daga wannan lokaci shafin Salman Farisi ya tsindima domin nemo dalili akan wannan abu, sai yau Allah Ubangiji ya tabbatar da wannan dalili. A daidai wancan lokaci da suke ƙoƙarin kawo wannan haɗaka, kamar yadda muka samu labari yau daga jaridar Open Source, sun buƙaci da Iran ta shigo cikin wannan haɗaka, har ma suka kai mata takarda, suka gabatar mata da ƙudurinsu na cewa ya kamata Iran ta shigo ciki domin yi wannan tafiya tare da ita. Iran ta karanta wannan takarda, ta yi matuƙar farin ciki da shi, kuma ta yi amanna da shi.
Kuma ta fahimce shi, ta tabbatar da cewa wannan abu ne mai kyau. To amma da ta tsaya ta wani nazari, ya ta gane cewa da akwai bambancin mission tsakanin ƙasashen da kuma ita abin da ƙasar Iran ta saka a gaba. Idan ka tsaya kai duba ina Iran ta nufa ko ina ta saka a gaba da kuma ina wayancan ƙasashen suka saka a gaba, za ka kalli da akwai bambanci mai matuƙar zurfi sosai, wadda wannan bambanci ne ya sa ba yadda za a yi Iran ta shiga cikin wannan tafiya. Domin daga lokacin da ta shiga cikin wannan tafiya, to tamkar ta faɗi ne a ƙarƙashin ƙafan ƙasar Amurka, ta nuna musu cewa ita yanzu ta kasa, abin da take buƙata shine a yi mata afuwa, a yafe mata kurakuran da ta yi na taron Amurka da ta yi yaƙi. Bari mu warware wannan maganan a fili. Ita ƙasar Iran, abin da ta sako a gaba mafi muhimmanci abin da ƙasar Iran ta saka a gaba shine fatattakar sojojin ƙasar Amerika gabaki ɗayansu daga Gabas ta Tsakiya. Duk yadda yanzu ka kalli Iran tana ƙere-ƙere da komai, so take ta tsarkake Gabas ta Tsakiya, zan babu kullun kafan sojan Amurka ɗaya a Gabas ta Tsakiya da yake mulki. Ya zama da ƙasar Iran, ƙasar Iraq, Saudi Arabia, Bahrain, Jordan, Syria, Kuwait, duka wayannan ƙasashen a ce babu wani, kai ba soja ba, ko kyalle ɗaya na ƙasar Amurka a ce babu shi a wannan ƙasar. Wannan shine first mission ɗin ƙasar Iran. Mission ɗinta na biyu kuma shine babu abin da take buƙata illa a ce yau an waye gari 'yan ƙasar Palestine sun kafa ƙasarsu zaunanniya, ba cin zarafi, ba cin komai, ba 'yan mamiya, ba komai. Wannan shine mission na biyu. Mission na uku shine ta dakatar da Isra'ila daga mamayar ƙasar Lebanon. Ya zama na cewa babu wani abu da ƙasar Isra'ila za ta sake shiga cikin Lebanon domin ta ɗauka. Wannan shine mission ɗin Iran. Ku jira mu, za mu kawo mission ɗin ƙasar Saudiya da ƙasar Turkiya da ƙasar Pakistan, sai ku kalla ta yaya za a yi tafiyan yayi tare da ƙasar Iran. Wayannan ƙasashe guda uku su yanzu mission ɗinsu shine su kawo wa karin kansu tsaro. Ba damuwarsu ba ne Palestine, ba damuwarsu ba ne a mutanen da suke cikin Gaza, ba damuwarsu ba ne mutanen da suke cikin Lebanon. Ba su damu dan sojan Amurka sun kasance a yankin ko ba su kasance a yankin ba. Su dai kawai abin da suke so shine kar a hari ƙasashen su. Sannan abu na biyu, ƙasashen nan guda uku dukansu suna hulɗa da ƙasar Amurka. In ka duba yanzu, Saudiya tana da babban hulɗa da ƙasar Amurka, musamman ta kamfanin tace man fetur na Aramco. Idan ka duba ƙasar Turkiya, kwanaki ƙasar Amurka ta saida mata jiragen F-15. Ƙasar Pakistan ne kai ɗaya ba za mu iya faɗan dangantakar ta da ƙasar Amurka ba. So idan ka tsaya la'akari da waɗannan abun, za ka kalli muradan da ƙasar Iran ta saka a gaba da muradan da waɗannan ƙasashe suka sako a gaba, kwata-kwata sun yi hannun riga. Duk wanda ya ce zai bi ɗan uwan shi, to kamar yana barin kan nashi tafiyar ne. Misali, yanzu idan ƙasar Saudiya ta ce za ta mara wa Iran baya a tafiya, to ka sani fa sai ta raba kafa da ƙasar Amurka. An zo an cire kamfanonin ƙasar Amurka gabaki ɗaya daga cikin ƙasar Saudiya, an je an watsar da su. To kaga ba zai taɓa yiwuwa ba, Saudiya ba za ta yarda da haka ba. Haka zalika ƙasar Turkey, in aka ce za ta haɗa hannu da ƙasar Iran, to ka sani fa wannan jiragen da Amurka take saida mata fa sai ta bar wa'annan jiragen ta kore su. To kaga in ka duba zaka kalli muradan Iran da muradan ƙasashen nan sun yi hannun riga. Wannan dalili ne sa ƙasar Iran ta ce ita bata ji baƙin ciki da suka yi haka ba, sannan bata zarge su da cewa sun yi wannan abin domin ƙasar ta ba, a'a, bata kuma ji ba daɗi da suka yi wannan haɗakar ba, amma muradansu da bukatunsu ne kwata-kwata sun bambanta. Su yi haƙuri su riƙe nasu, ita ma kuma za ta riƙe nata, amma kuma a mutunta juna, a ci gaba da kasancewa yan uwantaka na musulunci. Wannan shine abin da ƙasar Iran ta fitar ƙarƙashin jaridar Clash Report, wallafa ranar 24 ga watan August na shekarar 2026. Ni Salmanul Farisi nake gabatar muku da wannan sharhi daga nan shafin Salmanul Farisi. Ku kasance tare da mu a
In ka ɗauka fa duk duniya, wa'innan mutanen su suka hana kansu zama lafiya. Wa'innan Larabawan ba su suka hana yankin su zama lafiya. To dan Allah dan Annabi, ina ranar rayuwa irin wannan? Kuna rayuwa bisa tsoro a matsayin bayi marasa 'yanci. Tsoron Turawa ya riga ya shiga zuciyanku, ya da baibaye cikin zuciyanku, ba ku iya taɓuka komai ba. Tsoron Amurka ya riga ya da baibaye muku cikin zuciya, haka za ku tabbata. Yau ga Japan sun miƙa wuya a North Korea sakamakon kawai Donald Trump da ya je suka zauna da Kim Jong Un, ya ce an samu maslaha, sun yi sulhu. Duk da fa sulhun ƙarya ne, ina ƙara jaddada muku cewa wallahi sulhun ƙarya ne, amma kuma Japan sun rasa makamansu. Su Taiwan yanzu sun rasa makamansu a yanki. Dama sun dogara da America ne, tsoron North Korea da China. To yanzu an samu maslaha. Yanzu watan da zai gabata, watan Satumba ne ko menene, shine Xi Jinping, shugaban ƙasan China gaba ɗaya, zai je Amurka. Idan ya ziyarci Amurka, me za a tattauna? Ina makoman su Taiwan, su Japan, ina makomar su?
Wato jama'a, ta tabbata fa yanzu matsalar tsaro ba matsalar da take damun Arewa bace. Matsalar tsaro an ɗauke ta matsala ce kawai wacce ba komai bace a yanzu.
Matsalar tsaro, in dai bayani ne akan matsalar tsaro yanzu, daga malamanmu har 'yan ƙasa, har kan shugabanninmu, har kan sarakunanmu, har kan duk wanda kuka tabbatar da cewa mai faɗa a ji ne a arewa, ya ɗauki matsalar tsaro ba matsala ba ce kawai, matsala ce wacce kawai ta riga ba ta ma kai komai ba. Jama'a, wa'annan mutane ne sama da 500 wa'anda 'yan Lakurawa suka je suka sace a Neja suna sallar Juma'a bayan an kashe na kashewa. Bayan an kashe na kashewa, sama da mutum 500 gasa an je an sa su a cikin koriyar ciyawa a dokar daji. A daidai lokacin da a yanzu hankalin kowa bai tashi ba, hankalin kowa yana jikinsa, la na malaman, la na sarakunan, la na shugabannin namu, la kuma na 'yan siyasan gabaki ɗaya, kai har ma ga 'yan talakawan. Wannan shi yake tabbatar mana cewa har matsalar tsaro, matsalar ta'addanci ba matsala ba ce kawai mu daina ɓata bakinmu muna magana ma akan shi. To mu mun tabbatar da cewa fa ba za mu shiru ba, saboda mu muka san illar matsalar tsaro, mu muka san matsalar tsaro, mu muka san meye matsalar tsaro, mu muke da dafin da matsalar tsaro ta samu a ciki. Saboda haka babu dan shegiyar da matsalar tsaro za ta zo ta same mu mu ja baki mu shiru. Wannan shi yake nuna mana cewa Najeriya babu soja. Wannan shi yake nuna mana cewa Najeriya babu tsaro. Wannan shi yake nuna mana cewa, na rantse da girman Allah, a yanzu ka ɗauki wannan hoton ka nuna wata ƙasa ka ce sama da mutum 500 aka sace yau suna neman kwana 4, amma har yanzu babu wasu jami'an tsaro, babu waɗansu masu faɗa aji, babu wani abin da ake yi a arewa in banda maganar siyasa, maganar Tinubu, maganar ya za a ci zaɓe, babu wani abu. Shikenan mu kuma sai mu ja baki mu shiru. Na rantse da girman Allah ba za mu shiru ba. Wallahi da akan wannan matsalar sai dai rayuwar mu ta tafi. Yanzu wannan ne, yanzu ka isa ka kalle ni ka ce garin da ake ɗaukan sama da mutum 500, garin da ake Najeriya da ta zama yanzu duk state ɗin da ka sani ba inda ba a sace mutane, kuma ka kalle ni ka ce mun wai Ali akwai soja a Najeriya, in yadda? Akwai yan daudu dai. Na rantse da girman Allah akwai yan daudu. Allah dai ya jarabce mu da yan daudun sojoji, Allah ya jarabce mu da azzaluman shugabanni, Allah ya jarabce mu da azzaluman yan siyasa, Allah ya jarabce mu da azzaluman malamai, Allah ya jarabce mu da azzaluman sarakuna. A daidai lokacin da ya kamata a tashi, a tashi, a tashi, a tashi, mu haɗa murya ɗaya wajen ceto wa'annan da aka kai su dokan jeji, amma saboda babu uwarka, babu ubanka, babu ɗan uwanka, ba komai bane. Allah tsine muku 'yan Najeriya. Wayanda kuna da hannu a cikin wannan masifar, wayanda kuna da yanda za ku yi ku gyara wannan masifar kun ki. Yanzu dan girman Allah, yanzu mu ɗauki wannan bidiyon, mu da muke wasu ƙasashen, mu je mu nuna wani mu ce wasu ne aka je aka sace a gari sama da 500, abin da za su fara ce mana babu hukuma ne, babu sojoji ne. To sojojin sun zama 'yan daudu, su ma sun zama 'yan siyasa. In har za ka yi magana akan sojojin Najeriya, na rantse da girman Allah, ba dai akan ƙoƙarin da suke yi akan ta'addanci ba. Najeriya nawa take? Arewa nawa take yi? A ce yau wai akwai sojoji a gari sama da state ɗinmu na arewa babu inda ba a sace mutane, kuma ka kalle ni ka ce mun akwai sojoji? Akwai 'yan daudu ne masu tsaura zani. Ku je ku ɗauki ku aje bindigunku, ku je ku aje bindigunku kawai ku ɗaura zani. Duk ɗan shegiyan da ya kalle ni ya ce mun Najeriya akwai soja, yana ci uwarsa. Duk ɗan shegiyan da ya kalle ni ya ce mun Najeriya akwai tsaro, akwai shugabanni, na rantse da Allah sai na ci uwarsa. Akwai 'yan daudu dai, akwai 'yan daudu dai wanda suna gani ana cinikin 'ya'yansu, ana cinikin 'yan garinsu, ana cinikin kominsu, babu inda za su tsaya. Wai sai kai addu'a ka ce a musu addu'a, sai ka yi magana a ce a musu addu'a. Haka muke gani a wasu ƙasashen. Yanzu irin wannan masifar ta isa ta faru a Nijar dan ƙaniyar ku? Irin wannan masifar ta isa ta faru a Chadi? Irin wannan masifar ta isa ta faru a sauran ƙasashen da na rantsa da Allah, duk da Sudan da ana rikici, wallahi irin wannan masifar ba ta faruwa. Amma da yake mu lusuraye ne, sojojinmu 'yan daudi ne, sun zo sun biya wa 'yan siyasa, suna ji suna gani yau dangin, wallahi a cikin wa'annan 500 ɗin da aka sace, wallahi akwai wanda suka haifi soja, akwai wanda a yanzu haka 'ya'yansu sojoji ne, a yanzu haka 'ya'yan sojoji ne. Na rantsa da girman Allah, mun daina ganin laifin 'yan siyasa, mun daina ganin laifin 'yan siyasa. Laifin ku za mu gani, ya ku 'yan daudun sojojin Najeriya, ya ku wulaƙantattun sojojin Najeriya. In har za mu dinga wayan gari muna ganin ana sace danginmu, ana sace iyayenmu, ana sace komunmu, ko mu ja baki mu shiru, sai kun yi magana ku ce 'yan siyasa ne. Me amfanin siyasar? Ga 'yan makaranta sama da kusan 100 da kusan 70 da wani abu a Maiduguri, har yanzu an sace su, ko magana su ba a yi. Amma idan wajen karɓan kuɗi ne, za a iya haɗa kuɗi a je a karɓe su, a zo kuma da sojojin suna nuna cewa sun karɓe su. Allah isa, wallahi karɓan a bada kuɗi kaɗai a kwashi mutum ma a Najeriya shi yake tabbatar maka da cewa babu sojoji, akwai 'yan daudu. A bada kuɗi kaɗai a karɓi mutum ma shi yake nuna maka cewa babu hukuma a Najeriya, kawai kowa a lakefin shi yake yi. Yanzu gashi nan dukkanmu mun ja baki mun yi shiru.
Sai maganar siyasa, sai maganar Tinubu ya titi, sai maganar wannan abin kadai ya isa 'yan Najeriya a ce su haɗa hankalinsu waje ɗaya, su haɗa hankalinsu waje ɗaya, su fuskanci wannan abin da ya faru a Neja. Amma an ja baki an yi shiru. Ina su Aminu J Town? Don uwarku, ku da kuka je Neja, ga abin da ya faru, me yasa ba ku fito kun yi magana ba? Shegu tsinannu.
Jama'a, ƙasar Iran fa sun ƙaro wulaƙanci. Ƙasar Iran suna baza capacity, asalin baza capacity. Yanzu su ne suke ƙindaya ƙa'idoji da sharɗoɗin da superpower take bi. Yanzu sun daina ɓoye mashi akir zaman sai ya dimo tafi alkamna'i, yanzu an daina ɓoye shi. You can imagine, za ka gan shi kawai ko da yaushe sun fidda bidiyon shi da hoton shi, duk abin da za a yi a yi kawai. A mutanen nan fa sun zarce inda ake zato. Wai shine ake magana wai Turkey ta ce wai was Isra'ila, we are not Iran. To dama za ku zama Iran? Iran ɗin da ta yi yaƙi da Isra'il, ta yi yaƙi da America, ta yi yaƙi da ƙasashen NATO, ta yi yaƙi da munafukan ƙasashen Larabawa, all over 15 to 16 to 20 countries suna against ɗinta, suna fighting against her, suna attacking ɗinta. Ba ta zama so durable, tana retaliate. Kowane retaliation da za ta yi yana girgiza makiya, yana tada musu hankali. Sai ku zo ku ce ku ba kaman Iran ba ne, kuna da military capability, kuna da, to ku zo ku jarraba. Yanzu ai kuna munafurci ne. Ƙasar Iran ɗin ta fahimci munafurcin da suke yi, ita ma tana deploying ɗin duka wani military personnel nata a bodanta da Iraki, tana nan tana deploying ɗinsu. Saboda me? Saboda ta fahimci munafurcin Turkiya, munafurcin Saudi Arabia, munafurcin Pakistan, munafurcin wannan GCC state ɗin. Suna so sun da America ta buga ta ko'ina, ta yi bombardment, ta bi sanction, ta yi waye, duka hanyar da za ta bi ta bi, not work, baya aiki wa Jamhuriyar Musulunci. So yanzu abin da suke so, suna so su mame ta, kuma sun ga duk inda suka aje wani kyankyashi nasu tana bambame shi. Shine yanzu aka biyo ta hanyar Turkiya su fara fada da Isra'ila. Aiwa dan jummai da ɗin jumma ne, shine magana. Saboda haka mutane, ku ci gaba da addu'an da kuke yi. Zalunci da ake a duniya ba wai wa iya ana magana geopolitics ya ce ba ruwan shi da addini kaza kaza. Mun ji. Mu abin da muke so ya zama ko mutum ba musulmi bane ko ba shi da addini, ya rayu da yanci, babu wani wanda ya isa ya kashe shi haka nan kawai. Kai baka halicci mutum ba ka ce dole sai ka kashe shi. For which reason? Saboda mi? An sa wa mutane tunani kwakwalansu, an zuba musu wasu hadisan ƙarya, hadisan ƙage, ana ƙaƙubawa saye da sadata hadisai, ana ɓata addinin Musulunci da sunan ta'addanci. Kuma mun riga mun gano ba komai ba ne ba, interest ne na America da Israel for them to scattering, su yi scattering na addinin Musulunci da musulmi a duniya. To Allah ya yafi munafiki, yafi azzalimi, yafi macuci, yafi maha'inci, yafi mayaudari. Wallahu alimun ala gaib. Duk wani abu ba abun da Allah bai sani ba, komai ƙarƙashin tafin ikon kun kun yake. Munafiki ya munafurta shi, azalimi ya zalunci, macuci ya maha'inci, duka Allah na nan yana jiran su har zuwa madakata. Wasu kuma tun a duniya Allah yake nuna masu izza da buwaye shi. Allahumma izzil islamu wal muslimin. Allah ka samu dace.
Gagarumar wuta tana ƙoƙarin tashi a yankin Gabas da Tsakiya, wanda kuma idan har haka ta faru sai ta shafi dukkanin wanda yake rayuwa a faɗin duniyar nan. Idan har ba ku san me yake faruwa a duniya a yau yau ɗin nan ba, 24 ga watan August, ku tsaya ku saurari wannan bidiyon. Ƙasar Amurka ta lashe takwabin kawo wa Iran ranar kiyama ta tattalin arziki, yayin da Iran kuma ta tabbatar da cewa sai dai fa duk duniya ta rasa man fetur idan har aka ce haka za ta faru. Ku saurara ku ji yadda wannan masifar take shirin afkuwa a duniya. A wannan sabon labarin da ya fito daga kafar Al Jazeera, Amurka ta lashe takwabin kaddamar da abin da ta kira da economic D-Day, wato wani mummunan matsi da takunkumi wanda zai iya ruguza tattalin arzikin Iran gabaki ɗaya. Ana amfani da wannan kalmar ta D-Day ne idan har aka shirya kai wani mummunan hari wanda ba a taba kai irinsa ba. Don haka wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne. Domin ku fahimci abin da Amurka take nufi da wannan kalma ta economic D-Day shine, wato dukkanin wani lungu da sako da Iran take bi ta samu ɗari da kwabo, Amurka za ta bi ɗaya bayan ɗaya ta toshe wannan ƙofofin. Kun san cewa dama sama da shekaru 40 da wani abu Iran tana cikin takunkumi, amma yanzu hanyoyin da take bi ta samu kuɗi a ɓoye ta ringa juya al'amuran ƙasarta, shi Amurka take so ta bi ɗaya bayan ɗaya ta toshe, ta yadda dole Iran sai ta durƙushe. To amma fa ƙasar Iran ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, domin kuwa ta mayar da martani mai zafi, a inda take cewa idan har aka kuskura aka toshe musu hanyoyin da suke samun kuɗi, to sun sha alwashin cewa dukkan wata hanya da ake fitar da man fetur daga ƙasashen Gulf sai sun rufe wannan hanyar.
Ma'ana dai kenan mashigin Hormuz, wanda kuma dama shine ƙarshen abin da Iran za ta iya yi. Shin kun san girman haɗarin wannan barazanar da Iran take yi kuwa? Idan fa haka ta faru, hakan yana nufin cewa duka man da ake wucewa da shi na yankin Gulf ta wannan mashigin, Iran za ta dakatar da shi. Ƙasashe irin su Saudi Arabia, Dubai da kuma sauransu, wanda kuma idan har haka ta faru, man fetur zai tashin goron zaɓen da bai taɓa yi ba a duniya, ta yadda duk wani abu da ka sani sai ya ƙara tsada a duniyar nan. Rayuwa za ta yi tsada matuƙa. Amma a ganin ku, shin tsakanin wannan masifaffen takunkumi da Amurka take ƙoƙarin ƙaƙabawa da kuma barazanar toshe hanyar man fetur na duniya baki ɗaya, wanne daga ciki kuke ganin zai fi illa ga duniya? Sannan da ƙarshe, duk wanda yake son cikakken labarin nan da kuma ƙarin bayani, ya garzaya shafin Al Jazeera a labaransa na safiyar yau yau ɗin nan. Kada ku manta da shirin wannan bidiyon ne na ku official yake, ko kuma ku ce farfesa yake ma da ku a bidiyo na.
A ƙasar Amurka ta ayyana Imran Khan, tsohon Prime Minister Pakistan, a matsayin barazana gare ta da kuma ƙasashen yammacin duniya. Sai dai yanzu ga wani babban barazanan nan wanda ya fi Imran Khan zama babban barazana, dodo kuma sha, ko in ce maga yaƙin, magatakardar yaƙin a nahiyar Musulunci baki ɗaya, watakan shugaban sojojin a ƙasar Pakistan, shine General Asim Munir. Ina son in ba da tarihi nan a taƙaice, ko labarin nan a taƙaice. Asim Munir ya samu girma da daraja ne bayan da ya fatattake makwabciyarsu Indiya, inda ya mata lugudan wuta. Abin ya faro ne lokacin da ƙasar Indiya suka kai wa Pakistan hari, bayan sun zargi Pakistan da kai hare-hare a wani sashi na ƙasarsu da ke Kashmir. Wannan rigima ta Kashmir da ya ce kowa ya san rigimar Pakistan da India, ya san inda ta fara, ya san inda ta soma. So daga baya Asim Munir ya yi nasarar kakkaɓo jirage a ƙwara huɗu na ƙasar Indiya wanda suka saya daga ƙasar Faransa, wanda wannan jirgin na yaƙi ƙasashen yammacin duniya, ko in ce Europe, suna matuƙar ji da wannan jirgin saboda haɗarin shi da kuma girman shi da kuma tsadar shi. So ƙasar Pakistan, ƙarƙashin shi shugaban sojojin ƙasar Pakistan, shi General Asim Munir, sun yi nasarar kakkaɓo waɗannan jirage ƙwara huɗu, a inda ya ce ko ya ayyana cewa akwai ramo gayya, kuma a ramo gayya nan da ya ambata sai da ta faru. Suka yi hacking ɗin network da kariyar sararin samaniya dukka waɗanda ke cikin Indiya, sannan suka tai da jirage masu arha kakab wanda suka so daga ƙasar China, suka shiga, suka yi lugudan wuta, suka yi wasan da suke so cikin Indiya, suka fito. A baya bayan nan Janar Asim Munir ya zama garkuwa ga ƙasashen duniya baki ɗaya, inda ya samu nasarar sasanta ƙasar Saudiya da ƙasar Turkiya tun bayan wani abu da biyu baya na kashe ɗan jarida, wato kan Jamal Khashoggi. Na sha kawo muku tarihi Jamal Khashoggi in ina batun ƙasar Saudiya da kuma munafurcin su da irin kashe-kashen da suke akan sarautar gida, akan sarautar ƙasar su. So ya samu ya sasanta, a inda ya kuma haɗa ƙasar Pakistan da ƙasar Saudiya suka yi join defense pact, wanda yanzu shi da Asim Munir shi ke gadin Makka da Madina. Kaga wannan ba ƙaramin rabo bane ba a gurin duk wani musulmi. Sannan ya samu again ya ƙara haɗa joining ɗin wannan yarjejeniyar tsaron again tsakanin ƙasar Saudiya da Pakistan da kuma Turkiya. Once again, Janar Asim Munir ya zama mutum na ɗaya wanda ƙasar Iran, ko in ce ƙasashen musulmi, sun yarda da shi sosai. Hatta Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran ta yarda da shi, domin duk lokacin da yake so yana iya shiga Iran ya duk abin da yake so ya fito. Wannan ya biyo bayan haka kuma shugaban ƙasar a America Donald Trump ya taɓa gayyata shi fadar White House. Shine babban, ko in ce shugaba kwamandan kwamandoji na ƙasar Pakistan na farko wanda ya taɓa shiga fadar White House, a inda aka yi mashi tayin maƙudan biliyoyin daloli da jiragen yaƙi, cewa idan har ya bari Amerika ta yi amfani da sararin samaniyar ƙasar Pakistan ta kai hare-hare wa cibiyoyi da kuma ma'aikatu na tsaro na cikin Iran, za a bashi. A inda ya buga kanshi da ƙasa ya ce a'a, bai taɓa yadda ba. A yanzu haka ina baku labarin cewa Janar Asim Munir zai iya shiga Amurka ta kowane fanni, duk da yanzu a shugaban Amerika Donald Trump ya ayyana shi a matsayin babbar barazana ta ƙasashen yammacin duniya a Gabas ta Tsakiya. Sannan kuma yanzu ƙoƙarin da shi Janar Asim Munir yake shine yana son ya jawo ƙasar Iran a cikin wannan yarjejeniyar tsaron, watakan Iran, Saudiya su ne dama ba su ga maciji. So yana son ya haɗa wannan a Wannan tarkon ya zama cewa akwai ƙasar Iran, wanda wannan shine tashin hankali da muni da ciwon ciki da barazana da bala'i da ibtila'in ƙasar Amerika da kuma ƙasashen yammacin duniya. So wannan bawan Allah sai dai mu taya shi da addu'a, idan dai yana yi ne bisa rajin addinin Islama da kuma kare musulmi da haɗa kan musulmi, Allah ya taimake shi. Idan kuma yana yi ne akan wata manufa tashi ta ɓoye, to Allah ya fi mu sani, ya san ko shi waye, ya san me yake. Allah ya tona asirin shi, Allah ya wargaza shirin shi da shi da waɗanda yake taimako. Abin da zamu ce kenan, Allahumma a'izil islam wal muslimin. Takaitaccen tarihin da nake so in bada na shi da Asim Munir, wanda yanzu na mance da wani abu ma. Yanzu fa an riga an lamunce ma Janar Asim Munir cewa babu wani alkali dukkan tobarar da zai yi a duniya ko a Pakistan, babu wani alkali wanda ya isa ya daure shi. Sannan mallaki shi ke da mallakin sojojin sama, sojojin ruwa, sojojin ƙasa, kai duk wata hukuma ta tsaro da duk wani abu yanzu an lamunce mashi. Yanzu tsaron baki ɗaya da ƙasar Pakistan ɗin ma da mutane baki ɗaya a hannun shi suke. Jama'a, duka wannan kun san me dalili? Wanda suka taimake shi wajen hacking ɗin waɗannan abubuwan ba kowa bane ba sai Iraniyawa da kuma Chinese. To Allahumma a'izal islam wal muslimin, Allah ya samu.
Jama'a, a yi mana liking, a yi following, a yi sharing wannan bidiyon da mu ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa a duniya gaba. Yayin da Muhammad bin Salman, wato yarima mai jiran gado na ƙasar Saudi Arabia, ya kai ziyara ƙasar Faransa, wato inda ya haɗu da manya-manyan taurarin 'yan ƙwallon ƙafa, wato kamar irin su Cristiano Ronaldo, inda suke gaisawa da shi, suke musabaha da shi, inda yake jinjina musu akan cewa wannan shine wato kofin ƙwallon ƙafa na duniya, wato na esport da aka yi a ƙasar Faransa a 2026 kenan, inda ya kai ziyara yake gaisa da taurarin, wato manya-manyan taurarin 'yan ƙwallon ƙafa kamar irin su Cristiano Ronaldo. Za ga gashi nan inda yake gaggaisawa da su yana musabaha. To Allah ya sa mu dace. A yi following wannan bidiyon, a yi liking, a yi sharing da mu ci gaba da kawo muku da abubuwan da suke faruwa a duniya gaba ɗaya.